أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan yammaci na ranar Talata, wanda insha Allahu ta'ala a cikin ‘yan mintunan da muke da su za mu tattauna tare da ku dangane da wata mas'ala wadda take mai matuƙar muhimmanci, wadda mas'ala ce ta aƙida. Mas'ala ce da kai tsaye take da alaƙa da ƙudiri ko aƙida wacce take wajibi dukkanin wanda yake jingina kansa zuwa ga addinin musulunci ya kasance ya ƙudirce ta a cikin zuciyarsa, ya kasance shine abin da ya yi imani da shi. Wannan mas'ala ce da kai tsaye take da alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala mahaliccinmu. Kaga ko ba za ta kasance mas'alar wasa ko mas'alar da ya kamata a ce wani daga cikin bayin Allah ya jahilce ta ko bai santa ba. Mas'alar ita ce bayani dangane da cin tambayar a ina Allah tabaraka wa ta'ala yake. Shin Allah tabaraka wa ta'ala yana sama? Ko Allah tabaraka wa ta'ala yana ko'ina? Ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya sama baya ƙasa, baya sama baya kuma cikin duniya? Shin a ina Allah tabaraka wa ta'ala yake? Wannan shine tambayar da muka yi kuma muka rubuta a jikin title ɗin zamanmu da za mu yi insha Allah. ‘Yan uwa masu albarka, a dunkule amsa dangane da wannan tambaya shine ingantacciyar aƙida, nagartacciyar aƙida ta Ahlus Sunnah wal Jama'a, babu saɓani tsakanin dukkanin malaman musulunci akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunnah wal Jama'a. Duk wanda ya saba da wannan aƙidar, ya ƙudurce wani abu saɓanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, to yana kan wata aƙida ce ko wata fahimta ce saɓanin aƙidar da ita ce aƙidar musulunci ta asali. Al-qurunul mufaddala, mafifitan karnuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bamu labari, yace khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karnin sahabbai, karnin tabi'ai da kuma karnin atba'ut tabi'in. Wannan ita ce fahimtar su, kamar yadda zamu tabbatar daga mabambanta cikin malamai, hatta waɗansu daga cikin malaman sufaye. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ji na ce da mu wannan ba mas'ala ce ma ta saɓani ba, domin mas'ala ce da take da nassi a kanta, sannan malamai suka mara mata baya. Ba a wannan zaman ba, zaman baki da suka gabata a tarin lokaci mai yawa mun sha karanta maganganun salaf daga cikin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, waɗanda suka yi magana dangane da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. So a wannan zaman za mu iya takaicewa ba tare da mun ambace su ba, amma ba laifi idan ne mana ishara da littafin nan na Malam Habib, At-Tibyan fi istiwa'illahi ta'ala fawqa arshihi al-azim bi dhatihi haqiqatan wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan yayi ƙoƙari Sheikh Malam Habibu Gusau ya tattara irin waɗannan maganganu na malamai da yawa. Sannan akwai wannan littafin nasa Al-Lu'lu'ul Manthur fi dhikri 50 qawlan min aqwali salaf salih ad-dalla ala wujubil iman bi istiwa'illahi ta'ala fawqa arshihi al-azim. Shi ma a cikin wannan littafi ya kawo kusan maganganun salaf malami sama da guda 50 ko kusan guda 50 waɗanda suka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama, sannan yana ko'ina da iliminsa. Wannan mas'alar, kamar yadda na gaya mana, mas'alar cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama ba mas'ala ce da ya kamata a ce ma musulmi sun saba a kanta ba, domin mas'ala ce da take tana da nassi ƙarara a kanta. Daga cikin Alƙur'ani akwai ayoyi ga sunan rututu malamai suna kawowa, sannan daga cikin hadisai akwai hadisai sama da guda 50 Da su ma malamai suke kawo su a babin kafa dalili, domin ka san cewa mas'ala cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama mas'ala ce da ta ƙoshi da dalili cikin Alƙur'ani da kuma a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi guda ɗaya da zan mana ishara a kansa shine hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, wanda shine hadisi na 537 a cikin sahih na al-Imam Muslim. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, hatta al-Imam Malik ibn Anas ya rawaito hadisin sa a cikin Muwatta, wanda yake bada labari yace wataran yana da kuyanga, sai ya aiki wannan kuyanga tasa da ta je ta yi masa kiwo na dabbobinsa. Wata rana sai ya aka samu baƙon kyarkeci ko kace kura, sai ta zo sai ta cinye masa wa'annan dabbobi nasa guda biyu daga ciki. Muawiyah ibn al-Hakam yake cewa a cikin riwaya ta Sayyidina al-Imam Muslim kenan, yace wa kanat li jariyatun, na kasance ina da kuyanga baiwa, tar'a ghanaman li qibala Uhudin wal Jawaniya, wacce ta kasance tana yi min kiwon alghanam, shine garke na awaki a wajen dutsen Uhud da kuma aljawaniya. Fattala'atu zata yawmin, wata rana sai na je kewaya, sai na je gurin wayannan dabbobi nawa yaumin zata yaumin, fa idha dhi'bu qad dhahaba bi shatin min ghanamiha, sai ne discovering na samu cewa kerkeci ko kace kura ta zo ta cinye akuya guda ɗaya daga cikin akuyoyina da wannan mata take yin kiwo. Wa ana rajulun min bani adam, to kuma ni Muawiyah ibn al-Hakam ni mutum ne daga cikin 'yan adam, ma'ana zan iya yin fushi, zan iya yin fusata kamar da sauran 'yan adam suke fusata. Asafu kama ya asafun, ni ma ina jin damuwa kamar da suke jin damuwa. Lakinni sakaktuha sakka, yace sai dai wannan kuyangata wadda naji fushin cewa ta yi sakaci har sarkeci ya cinye min dabba ta guda ɗaya, sai na maru wannan mata na dake ta. To da na dake ta sai na ji damuwar dukan da na yi mata. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ambata masa cewa ga abin da wannan kuyanga ta yi min da dabba ta, wanda har na daga hannu ma na dake ta. Fa azzama zalika alayya, yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya girmama wannan sha'anin a gare ni. Muawiyah ibn al-Hakam, ka samu kuyanga saboda Allah ya sa kai ne babba akan ta, kada keta. Annabi sallama ya girmama masa lamarin cewa dukan nan da ya mata ba ƙaramin al'amari bane ba. Wa qultu, sai nace ya Rasulullah, afala a'tiquha? To ya Rasulullahi, tunda na riga na yi laifin nan, shin bazan yanta ta ba, ta tashi daga matsayin baiwa ta koma ya a madadin dukan da na yi mata? Ma'ana dan ya nuna yayi repenting, ya tuba, yayi nadamar dukan da yi mata. Sai yake cewa manzo Allah sallama, afala a'tiquha ya Rasulullahi, bana yanta wannan baiwa ba? Qala, sai manzo Allah sallama yace da shi kafin ya yanta ta kenan, sai ya ce i'tini biha, to je ka zo min da ita baiwar. Fa ataituhu biha, sai Muawiya yace sai naje sai na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan baiwa. Fa qala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ikallu wannan baiwa yace da ita, aina Allah, ina Allah yake? Qalat, wannan baiwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata tambaya yace da ita aina Allah, ina Allah? Qalat, sai wannan baiwa tace fis sama, yana sama. Kaga wannan nassi ne a cikin mas'alar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wata mata dan ya tabbatar da imaninta. Ba wai imani za a bata ba, ba musulunci za ta karɓa ba, tabbatar da musuluncinta za a yi. Sai manzo Allah sallama yace da ita aina Allah, ina Allah? Qalat, sai tace fis sama. Tace ya Rasulullahi, Allah ai yana sama. Qala, sai Annabi sallama yace da ita to man ana, to ni wane ne? Qalat, sai tace anta rasulullah, to kai kuma manzon Allah ne. Sai manzon Allah sallama yace i'tiqaha fa innaha mu'mina. Sai yace Muawiyah ibn al-Hakam, wannan matar a yanta ta, je ka yanta ta, ai mumina ce, saboda abin da ta bayar na shaida akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su a bisa cewa Allah tabaraka wa ta'ala baya sama, Ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana ko ina. Da lokacin da wannan matar ita tambaye ta, ya ce da ita ina Allah, sai ta ce Allah na sama. Sai manzo Allah sallama sai ya hana ta, sai ce da ita a'a, Allah baya sama, Allah yana ko ina. Amma da yake Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita tambayi wannan kuyanga, ya ce da ita aina Allah, ina Allah, sai ta ce fis sama, Allah yana sama. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai mata inkari ba, sai ya tabbatar da ita akan wannan da'awa tata. Kaga wannan hadisin da ire-irensa suna nan da yawa wanda suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama kamar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Da akwai riwayar wannan hadisin shi kuma ta hanyar Abu Huraira, wanda wasu daga cikin masu ƙoƙarin a ƙaryata shi wannan hadisi ko kuma ƙoƙarin kawo karafkiya tsakanin shi wannan hadisin, su ce an samu ittirab a cikin riwayoyinsa, sai su ce akwai hadisin da ai aka ce ita wannan mata ba ma balarabiya bace, ba ajamiya ce, wasu ma su ce kurma ce. Saboda haka Annabi sallama da ita bai ta aina Allah, saman da ta nuna ne a yare na bebaye, a yare na waɗanda ba sa iya magana. Saboda haka da ba tana yin magana ba za ta ce yana sama ba. Akwai hadisin da suke kawowa, shine hadisin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 7906. Suna kawo shi, al-Imam Ahmad yake cewa qala haddathana Yazid qala akhbarana al-Mas'udi an Aun an akhihi Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba an Abi Huraira. Daga Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama bi jariyatin sauda ajamiyya. Wani mutum ya zo da baiwarsa baka ɗin nan, faqala ya rasulullah, sai ce ya manzo Allah, inna alayya itka raqaba, ya ce ya rasulullah, yanta baiwa ya kama ni mu'mina. Faqala laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da wannan mata aina Allah, fa asharat ila samai bi isba'i hasababa, ma'ana sai ta daga wannan hannun nata manuniya na tsakiya sai ta nuna, ma'ana ba cewa ta yi fis sama ba, kamar yadda shi wancan hadisi na cikin sayyidina Imam Muslim ya nuna. To da ta nuna sai ce da ita to faqala laha man ana, ni wane ne? Fa asharat bi isba'iha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila sama, sai ta nuna manzo sallama, ma'ana kai rasulullah ne, ai anta rasulullah. Faqala itiqaha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi to yantata. Sai dai shi wannan hadisi wanda suke kawo shi a muƙabilin wancan, wannan hadisin na Abi Hurairah, kamar da malamai suka yi hukunci a kansa sun faɗa cewa hadisi ne da ke bashi da inganci. Aslan ma hadisi ne ma bai ma inganta ba. Saboda in ka kalli hadisin a isnadin sa farko zaka ga al-Imam Ahmad da ya kawo cewa ya kala haddathana Yazid kala akhbarana al-Mas'udi. Shi Yazid ɗin nan shine Yazid ibn Harun. Shi kuma malamin sa da ya karɓa, shi kuma da ya karɓa da gurin sa shine al-Mas'udi. Al-Mas'udi kuma shine Abdurrahman ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud al-Kufi al-Mas'udi. To abin da ya faru da lamarin shi al-Mas'udi thiqa ne min al-thiqat. Sai dai ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Ya samu rikicin ƙwaƙwalwa. Sai kasance duk waɗanda suka yi riwaya a gurinsa bayan ya samu ikhtilati, sima'insu daga gurinsa ya kasance sima' ne wanda yake mai rauni, ba a karɓar hadisansu. Daga cikin waɗanda suka ji kuma hadisi a gurinsa lokacin da ya samu ikhtilati da akwai shi Yazid ibn Harun. To da akwai ma littafi guda da aka ware wanda wani daga cikin malamai ya ambaci sunaye na su wanda suka samu irin wannan ikhtilat din. Ana cewa da shi Salahuddin Al-Ala'i, sunan littafinsa Al-Mukhtalitin, waɗanda suka samu rikicewar ƙwaƙwalwa. To a ciki rakam na 28 ya kawo shi wannan Al-Mas'udi, ya kawo irin su Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani da makamantansu. To idan ka koma kaman cikin littafin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Abul Hajjaj Al-Mizzi, wanda Mizzi ya rasu 742, zaka ga yana cewa waqala Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Wannan malami Abdullah ibn Muhammad ibn Numair yana cewa dangane da shi Al-Mas'udi, ya ce kana thiqa, ya kasance amintaccen marawaici ne, thiqa ne. Falamma kana bi ukhra ikhtalata, amma yayin da rayuwarsa ta ja sai ya samu ikhtilati na kwakwalwarsa. Sami'a minhu Abdurrahman ibn Mahdi wa Yazid ibn Harun ahadith mukhtalita. Yace da Abdurrahman ibn Mahdi da Yazid ibn Harun sun ji hadisai daga gurinsa waɗanda suke lokacin da ya samu ikhtilati. Wa ma rawa anhu shuyukh fa huwa mustaqim.
Amma ragowar malamai abin da suka rawaita daga gurinsa, shi wannan zai zama abu ne da yake mustaqim, wanda yake miƙaƙƙe, ma'ana abu ne da yake mai kyau lafiyayye. Amma da Abdurrahman ibn Mahdi da Yazid ibn Harun, abin da suka rawaita daga gurinsa bayan ya samu ikhtilati ne, kamar yadda shi al-Imamu Kadad, saboda haka waɗanda suka saurari hadisansa lokacin da yake Kufa da kuma Basra, to wannan fasima'uhum jayyid. Amma waɗanda suka je shi a Baghdad, wannan sima ɗinsu batacce ne. Daga cikinsu akwai Yazid ibn Harun, wanda shine ya karɓi hadisin nan na al-Imam Ahmad da aka ji ya ce qala haddathana Yazid qala akhbar. Na'am, ai mana afuwa ƴan uwa, network ne ya dan riƙe mana, amma insha Allah ya dawo yanzu. To wannan shine dangane da shi wannan hadisi na Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami, cewa hadisi ne da yake lafiyayye ingantacce, sannan kuma hadisi ne da yake hujja a cikin wannan babi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa ita wannan kuyanga tambaya akan cewa ina Allah yake. Kuyangar ta buɗe bakinta tace fis sama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita akan haka. To ƴan uwa masu albarka, abinda nake son kawai mu lura da shi ka'ida ce kulliya, wanda idan wannan mas'alar ta kau zaka ga za su iya sake zuwa da wata, in wannan ta kau za su iya sake zuwa da wata. Wato da ko ta ka'ida da take kulliya da ya kamata dukkanin ɗalibai mu kiyaye akan ta, shine da akwai hadisai masu yawa da ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke yin bayani dangane da sifofi na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa kaza, yana da sifa kaza, yana da sifa kaza, suna nan a cikin Alkur'ani, suna nan a cikin hadisi. Ya ake mu'amalanta su? Yadda ake mu'amalanta su babu saɓani a tsakanin magabata akai. Shine waɗannan ayoyi ana yin imani da duk abin da lafazinsu ya zo da shi. Ana yin imani da su ne a miƙa wuya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da manzo Allah sallama bisa abin da suka faɗa, tare da kore kamanceceniyar abin da Allah ya faɗa da manzo Allah sallama da duk wani abu da zuciyarka za ta iya riya maka na kamanceceniya da wata halitta, tare da yin imani da abin da Allah ya faɗa, domin baka san haƙiƙanin yadda wannan sifa take ba. Tunda baka san haƙiƙanin zatin ba, to ba za ka san haƙiƙanin yadda sifar zatin take ba. Amma kai baka san Allah ba ai. Allah tabaraka wata'ala kuma ya ce da kai yana da kaza. Abin da yake a haƙƙinka shine kai imani da wannan abin da Allah tabaraka wata'ala ya ce da kai yana da shi. Amma aya abin yake baka sani ba, domin Allah bai baka labarinsa ba. Wannan ka'idar ita ce abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka rayu akai. Shine abin da tabi'ai suka rayu akai. Shine abin da atba'ut tabi'ina suka rayu akai. Dan haka zaka ga wani malami ya zo ya cika kujera, yana kumbura wuya, yana cewa ka je ka ɗebo malamai, ka zuba, in ka zuba 100 wanda ba sa tawili kaza da kaza ne. A'a, a cikin waɗanda ba sa tawilin da a ce zai yi insafi zai faɗi gaskiya yadda ya kamata a ce ya faɗi zancen saboda al'ummar musulmi su gane cewa zai yi tawili, kaf sahabban manzon Allah ba sa yi shi ba, kaf tabi'ai ba su yi shi ba, kaf atba'u tabi'in ba su yi shi ba. To sai ya ce an fara tawili daga kan karni na 4. Kaga yanzu sai ka ji idan ka tafi ɓangaren masu tawili sai ka san ka rabu da sahabbai, ka rabu da tabi'ai, ka rabu da atba'ut tabi'in. Alhali kuma su ne mafifita a cikin wannan zamani bisa shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abinda zai bamu mamaki ɗan uwa masu albarka shine irin waɗannan malamai na sufaye waɗanda suke ƙoƙarin kawo mutane ruɗani da rikici cikin abin da ya shafi lamarin aƙida, cikin abin da ya shafi lamarin Allah tabaraka wa ta'ala, wai dole sai sun farfaɗo wa da mutane datti da kuma cuta ta aƙidar asha'ira, wacce tuni Allah tabaraka wa ta'ala ya bucar da ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa al'umma sun fahimci sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine ya za a yi su farfado da wannan aƙida ta asha'ira, su disar da wannan aƙida da take ita ce asalin aƙida ta Ahlus Sunnah wal jama'a. Sai dai ba su sani ba a can ƙasa cikin littattafansu Cikin littattafansu na malamansu na aƙidarsu da suke tare da su suke girmamawa, sun yi rubutu akan mas'alolin nan, sun farraka wa mutane, sun wa mutane bayani a rarraba filla-filla akan cewa ga fahimtar magabata akan wannan mas'ala, sannan 'yan baya ga su su ne suka dawo ba su yadda za su sallama zuwa ga wa'annan sifat ɗin ba, suke yin tawili. Za mu bayar da 'yan takaitattun misalai a taƙaice. Misali na farko shine littafin Al-Ibriz. Littafin Al-Ibriz, 'yan uwa masu albarka, gashi nan kamar yadda muke gani. Littafin Al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz Dabbagh, wanda ya rubuta littafin sunansa Sayyidi Ahmad ibn al-Mubarak. Kwatankwacin Malam Abdul Aziz Dabbagh, wannan littafi kwatankwacinsa kwatankwacin Jawahirul Ma'ani. Sai dai bambancin wanda aka rubuta littafin nan na Al-Ibriz a kansa da Jawahirul Ma'ani shine, shi mai Jawahirul Ma'ani kamar Sheikh Ahmad At-Tijani kenan, shi an rawaito a tarihinsa cewa ya je makaranta gurin malamai yayi karatu. Saɓanin mai littafin Al-Ibriz. Shi mai littafin Al-Ibriz gabaki ɗaya ma bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa zuwa gaban malamai ba. A'a, kawai Allah tabaraka wa ta'ala ne ya zaɓe shi, ya kimsa masa ilimai, ya kimsa masa alƙur'ani da tafsiri da maganganun malamai. Saboda haka duk abin da ka gani a cikin littafin nan na bayani da walwala mas'aloli na hadisai da kawo maganganun malamai, duk waridi ne kawai yake kawo masa su. Waridi ne kawai yake zuwan masa da su lokaci bayan lokaci. Saboda haka akwai shi Malam Ahmad ibn al-Mubarak ad-Dabbagh, shine yake yi wa malaminsa Abdul Aziz ad-Dabbagh tambayoyi. Malam, me zaka ce dangane da kaza? Sai ya ba da amsa. Kamar yadda Aliyu Harazimi yake tambayi Shehu Tijjani, malam, me zaka ce mana akan kaza? Shi ma Shehu Tijjani sai bayar da amsa. Wannan shine abu na biyu. Sannan littafin Al-Ibriz littafi ne da yake da darajar da hatta littafin Jawahirul Ma'ani an dinga ɗaukan maganganu daga cikin Al-Ibriz ana hujja da su a ciki. Kuma da duk wanda ya karanta littafin Jawahirul Ma'ani zai dinga jin ana cewa an ce Al-Ibriz, an ce Al-Ibriz, ana kawo littafin Al-Ibriz ana hujja da shi. To me aka faɗa a cikin Al-Ibriz dangane da yadda ya kamata al'umma su dinga mu'amalantar sifofin Allah tabaraka wa ta'ala? Malam Al-Ibriz yake cewa, thumma sa'altuhu an ahadithis sifati. Yace sannan na tambayi shehin malaminmu Malam Abdul Aziz Dabbagh dangane da al-ahadithus sifat, dangane da hadisan da suke bayani dangane da sifofin Allah, cewa an ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, Allah yana da hannu, Allah yana so, Allah yana fushi, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, bayani akan sifofi, Allah na sakkowa, Allah na kaza, ya zami da su akramaka Allahu? Halil wajibu fiha at-tafwid? Shin wajibi a cikin abin da ya kamata mu mu'amalanci hadisan sifat da shi shine mu tafwidi? At-tafwid shine a karanta ayoyin ka yadda da su, a karanta hadisan ka fassara su ka yadda da su a yadda suke, amma ka ce ka bar wa sanin haƙiƙanin ma'anarsu zuwa ga Allah ba tare da ka faɗi kaifiyar yadda suke ba. Allah ya ce yana da hannu, shin hannun irin nawa? A'a, na bar wa Allah sanin me yake nufi da hannu da a yadda hannun yake, amma Allah ya ce yana da hannu, na yadda na imani yana da hannu. Wannan shine at-tafwid. Sai ake tambayar wannan babban malamin sufi, aka ce da shi shin wajibi shine a tafwidi, a bawa Allah ma'anarsu amma imani da su a haka, allazi huwa tariqus salaf, wanda yin hakan shine tafarkin salaf, sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, akan haka suke. Shin malam babban malamin sufanci Malam Abdul Aziz Dabbagh, shin wannan shine wajibi aw ta'wil, ko kuma mu dinga yin tawilin su, allazi huwa tariqul khalaf, wanda shi kuma tawili shine tafarkin da waɗanda suka biyo bayan sahabbai suka hau kansa. Wannan ya kama a shafi na 29 a cikin littafin Al-Ibriz. Aka tambayi Malam Dabbagh shin wace fatawa zai bayar? Kada mu manta shi fatawarsa daga wariji take zuwa, ilimin sa ladunni ne, ilmun ladunni yake da shi. Faqala radiyallahu anhu, ya ce sai shehu ya ce alwajibu fiha at-tafwid, wajibi dangane da abin da ya shafi ayatu sifat Shine mutum ya bar wa Allah tabaraka wa ta'ala sanin me yake nufi da ayoyi da haƙiƙanin sifofin da yake ambata cewa yana da su. Amma tawili wannan ba shine wajibi ba. Wanda wannan shine abin da duk Ahlus sunna yake akan sa. Yau sai aka samu wani limami ya zo ya zauna, ka cire malam wani da malam wani, duk wanda hankalinka zai tuno maka, to tawili suke yi. A lokacin da manyan malaman su na sufanci ga abin da suke cewa. Abin lokacin da ga Dabbagh abin da yake cewa da su Abdul Aziz Dabbagh yana cewa wajibi a cikin abin da yake haƙƙin ayoyin sifat da hadisan su shine at-tafwid, mutum ya bar wa Allah tabaraka wa ta'ala. In ka buɗe shafin sa na 30 yake cewa fal wajibu alal ibad, abin da yake wajibi akan bayi, idza sami'u shay'an min ahadithi sifat, idan suka ji wani abu daga cikin hadisan sifati, siffofin Allah tabaraka wa ta'ala, an yunazzihuhu ta'ala anil zahiril mustahil, shine su tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala daga zahirin abin wanda yake ba zai yiwu ba. A ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, sai ka tuna ka ce tunan Allah yana da hannu irin hannuna, sai ka tsarkake Allah daga wannan, ka ce a'a, eh yana da hannu, eh yana da hannu saboda ya ce yana da hannu, bal yadahu mabsutatani, eh na yadda yana da hannu, amma hannun wanne iri? Sai ka tsarkake shi daga kowane iri, saboda shi laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. To shine nan yake cewa an yunazzihu ta'ala anil zahiril mustahil wa yufawwidu ma'anahu ila Allah azza wa jal. Sai kuma su fawwala ma'anar, sai su mai da sanin haƙiƙanin yadda ma'anar take, yadda kaifiyar take, yadda sifar take, sai su ce Allah shi kadai ya barwa kansa sanin yadda sifar take, amma ba za su yi tawili ba. Sai yake cewa qultu, nace wat tafwid, kaga tafwidi ɗin nan, rashin yin tawili wa hadisai da ayoyin sifofin Allah, huwa qaulu Malik, shine maganar al-Imam Malik ibn Anas wa Sufyan ibn Uyayna, da malam Sufyan ibn Uyayna, wa Sufyan ath-Thawri, wa Hammad ibn Zaid, wa Hammad ibn Salama, wa Shu'ba, wa Sharik, wa Abi Awana, wa Rabi'a, wal Auza'i, wa Abi Hanifa, wa Shafi'i, wa Ahmad, wal Walid ibn Muslim, wal Bukhari, malam Bukhari mai hadisi kenan, wa Tirmidhi, wa Ibn al-Mubarak, wa Ibn Abi Hatim, wa Yunus ibn Abdul A'la, wa huwa qawlu ahlul qurun thalatha. Yace kuma shine aqidar ma'abota ƙarni guda ukun farko na musulunci, allazina hum khairul qurun, waɗanda suke su ne mafiya alherin dukkanin ƙarni. Hatta qala Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani sahib Abu Hanifa, hal malan Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani ɗalibin Abu Hanifa yake cewa ittafaqa al-fuqaha kulluhum min al-mashriq ila al-maghrib, dukkanin fuqaha sun yi ittifaqi daga mafudar rana zuwa mafadarta, alal imani bil qur'ani wal ahadith allati ja'at biha thiqat, a bisa yin imani da dukkanin hadisai da kuma ayoyi da suka zo na alqur'ani da kuma hadisan da suka zo daga amintattun marawaita an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi sifatin rabbi, dangane da bayanin wata sifa ta Allah, min ghairi tashbihin, ba tare da kamanta Allah da wani a ce eh Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa iri kaza irin ta wani ba, wala tafsirin, ba tare kuma da faɗar kaifiya ba. A ce sifan nan da aka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da ita irin sifar wane ce, Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa iri kaza irin ta wane ce. Yace gabaki ɗaya malamai sun haɗu kan cewa za a tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala wannan sifar, amma ba tare da an kamanta sifar ta Allah tabaraka wa ta'ala a ce ta yi kama da ta wane ba. Wannan al-Ibriz aka gaya muku wannan labarin. Idan ka aje littafin al-Ibriz a gefe, ba mu gama da shi ba, za mu da kansa da anjima. Wannan littafin Hidayatul Talibin ne da Sheikh Usman dan Fodiyo. Wannan yana cikin Majmu'u Rasail ne na Sheikh Usman din, a risala ta 3, Hidayatul Talibin. In ka buɗe Hidayatul Talibin shafi na 6, yana bayani dangane da sifofi, tare da kasan shi Sheikh Usman dan Fodiyo yana bin fahimta ne ta Asha'ira, amma da yake malami ne na Allah ba ha'ini ba, sai ya faɗi guda biyu. Sai yake cewa bayan ya kawo ayar Ar-Rahmanu alal arshi stawa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Walitusna ala aini yadullahi fawqa aydihim. Bayan ya kawo nan ayoyi sai ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama inna quluba bani adama kullaha baina isba'aini min asabi'ir rahman. Bayan ya kawo wannan hadisin na Muslim sai ya ce thumma nufawwidu ma'anahu al-murada ilaihi ta'ala. Sannan in muka so muna mayar da ma'anar wa'annan sifofi da aka ambata a wa'annan hadisai da ayoyi, ma'anarsu yadda suke, kaifiyarsu, muna mai da saninsu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kama huwa madhhabus salaf, kamar yadda yin hakan shine matafiyar salaf, sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in. Yace wannan ita ce matafiyarsu. Saboda haka mu muna tafiya zuwa, mukan ce ayi haka zuwa gare ta. Sai ya ce wa huwa aslam, kuma yin haka shine mafi kuɓuta ga imanin mutum, shine wa huwa aslam, kuma yin hakan shine mafi zama kuɓuta. Wa huwa aslam, yin hakan ka karanta aya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da kai ar-rahmanu alal arshi istawa, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, Annabi sallama ya faɗa, a amintum man fis sama, kamar yadda Allah ya faɗa. To ka yadda da cewa yana sama, ko ya baka labari ce da kai yana sakkowa, ka yadda da cewa yana sakkowa, ya baka labari yana da hannu, ka yadda cewa yana da hannu, ka yadda da cewa yana kaza. Allah duk wata sifa da za a baka labarin ta Alqur'ani ko a hadisi, ka yadda kaka Musa, ka ce na yadda tunda Allah ne ya ce akwai, na yadda akwai, amma aya abun yake na bawa Allah sanin yadda abun yake. Malam ya ce wannan shine kama huwa mazhabus salaf, wannan shine abin da magabata suka tafi akan sa, salaf, sahabbai, tabi'ai da atba'ut tabi'in, wanda shine yanzu muka ji al-Ibrizi shi ma ya faɗa, ya koro maka su Imam Malik, su al-Imam al-Bukhari da sahabbai, ya gaya maka duk gabaki ɗin su, wannan shine mazhabin su. Kuma ya ce wa huwa aslam, kuma shine mafi kuɓuta. Amma duk wanda ba wannan ba ka shiga cikin sa ka shiga rikici. In ka tafi ka ce tawili zaka yi, sai ka ji tawilin a gurin tawili sai ka ji an ba abu ɗaya wajen ma'anoni guda uku, sai ka rasa to wace ma'anar ma zaka kama a ciki. Sai ya ce wa huwa aslam, wannan ma'ana kuma ita ce mafi kuɓuta. Aw nu'awwilu, ko kuma mi tawili, istiwa mu ce istaula, istawa mu ce istaula, mi tawili. Sai ce kama huwa mazhabul khalaf, idan kuma muka so sai mi tawilin wayannan ayoyi kamar da shine matafiyar kuma khalaf wayanda suka zo a bayan salaf. Yanzu kaga zabi ya rasa, ya rage na mai hankali. Ka bar mazhabin salaf, alqurunul mufaddala, sahabbai ɗaliban manzon Allah, tabi'ai ɗaliban su, atba'ut tabi'in wanda manzon Allah ya ce su ne mafiya alkhairi. Ka sauka daga kan abin da suke kai, ka koma kan mazhabul khalaf, matafiyar waɗanda suka zo a bayan su, na ɗaukan ayoyi a dinga burkita su, ana ba su ma'anar da ba ita ce ma'anar su ba. Yace wannan shine mazhabun khalaf. Yace fanu awwilu fil ayatil listiwa bil istila. Kaji? Yace sai mu ɗauki ayoyin da suke magana akan istiwa'i, sai mu ce istila'i ake nufi. Zaka ga wannan magana a cikin littafin Hidayatut Talibin na Shehu Usman Dan Fodiyo, Hidayatut Talibin a shafi na 6. Yace wa ayoyin sifat suna da ana mu'amalantar su da abubuwa guda biyu. Ko mu'amalance su mu'amala irin ta salafus salih, magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'a, atba'ut tabi'ina, shine mu yadda da su, mu imani da su a yadda aka saukar da su, sai mu ce ma'anar su Allah ne san yadda take. Wannan kowa ya san shine da'awar ahlus sunna. Kuma ya ce wa huwa aslam, kuma yin hakan shine mafi zama kuɓuta. Yace idan kuma ba mu yi haka ba, sai mu ɗauki ma'anonin ayoyin da sifofin sai mu tawilin su. Yace wannan kuma shine mazhabin khalaf. Su waye khalaf? Su ne waɗanda suka maye bayan sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina, suka ga cewa ya kamata waɗannan ayoyin sifat ɗin a markwada musu, a canja su daga kan zahirinsu. Kaga ka sauka daga kan abin da musulman farko suke a kansa. Shine abin da Bahaushe yake cewa Dabara ta rage ta mai shiga rijiya. To kaga wannan limamin da i zauna yake ƙoƙarin ya kawo mutane rudani a game da irin waɗannan ayoyin ko a game da irin waɗannan bayanai na sifat, da ce yana irin wannan tafsilin na adalci, sai ce jama'a a dinga yin tawili, amma fa ku sani tawilin nan ba shi sahabbai suka yi ba, ba shi tabi'ai suka yi ba, ba shi atba'u tabi'in suka yi ba, a'a malamai ne da suka zo a bayan su suka ga ya kamata wai a fara yin tawili saboda su yi fada da mu'tazila, saboda su yi fada da suwa ne, shine suka zo da wannan tsarin na tawilin, su yadda da wasu su yi tawilin wasu. Sai ya dora ku akan nan, kaga a nan gun sai kai hankali. Amma da ya zo saboda ha'inci kawai sai bayyana a matsayin cewa ai kusan ka tara malaman musulunci tun daga kan wani, a'a wal iyazu billah, malam a dinga jin tsoron Allah. Ya kamata ƴan uwa mutane su daina bari ana zuwa ana musu wayo. Wallahi duk ƙarya ya zo ya faɗa musu, ƙarya ya zo ya kai musu kawai. To wannan kaga shine adalci, kuma daga littattafan sufaye muke karantawa. Littafin farko da muka karanta littafin Al-Ibriz ne, wannan kuma Sheikh Usman Dan Fodiyo ne. Malami na uku da za mu karanta maganarsa shine shi Sheikh Usman, Sheikh shi Malam Ibrahim Inyas. Wannan littafin sa ne, sunansa Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh al-Islam. Littafi ne da aka tattara wasu daga cikin kutubobinsa da wa'insu daga cikin muhadarat da ya gabatar. To irin wannan nuskar ga ta a hannuna, na ɗaga ta. To idan ka buɗe shafi na 189, a shafi na 189 zaka ga ya kawo maganar Sha'arani. Yace wa qala Sha'arani, Sha'arani ya ce fa madhhabu salaf at-taslim. Yace matafiyar magabata na ƙwarai shine at-taslim, miƙa wuya zuwa ga duk abin da ayoyi suka yi bayani a kansa na sifofin Allah da hadisai suka zo da shi na bayanin sifofin Allah. Ai taslimi, a miƙa wuya, a ce an yi imani da su ba tare da mustawili ba. Wa madhhabul khalaf at-ta'wil, ya ce mazhabin waɗanda suka zo bayan salaf kuma shi kuma shine tawili. Saboda haka malamin nan da ya zo yana ta ƙoƙarin ya kawo ya ce ku koma tawili, ku koma, yana son ya gaya maka cewa ka rabu da wancan mazhabin da yake shine na salaf. In ba tsoro ba ya faɗi su waye wa'ancan salaf ɗin da yake son ya raba ka, ya raba ka da mazhabin su. Zai raba ka da fahimtar sahabbai ne, zai raba ka da fahimtar tabi'ai, zai raba ka da fahimtar atba'ut tabi'in, zai ɗora ka a fahimtar khalaf. Kaga zalunci ya shirya, zalunci ya shirya. Ni ko na yi imani duk wanda ya rabu da mazhabin salaf, ya rabu da fahimtar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rabu da fahimtar tabi'ai, ya rabu da fahimtar atba'ut tabi'in wanda manzo Allah sallama ya ce su ne mafifita a cikin wannan karnin, ya kama wata aqida ta waɗansu ba su ba, wallahi tallahi ya zame, ya bata, ya bata. To bayan ya kawo maganar Sha'arani, a ƙasa ya kawo maganar hatta Muhyiddin Ibn Arabi kenan. Yake cewa wa kana Sheikh Muhyiddin yaqul, Ibn Arabi yana cewa aslamul aqaid, mafi kuɓutar aqidu, al-imanu bima anzalallahu ta'ala ala muradillah. Yace yin imani da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar bisa muradin Allah, ba tare da kawo Allah tawilin wata sifa da ya saukar ba, ba tare da kayi tawilin wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ibada labarinsa ba. Kai ƙarshe ma yake ambata cewa wanda i kamu i riko da mazhabin salaf, ya zo bai kama mazhabi na masu tawili ba, yan khalaf kenan. Yace idan wani daga cikin masu bin tsarin tawili ya kalli wancan da yake bin tsarin salaf ya ce da shi yayi bid'a, ya ce shi shine dan bid'ar. Wannan shine adalci. Koda kana kan abu, to kada kuma ka ɓoye wancan. Shi yasa idan mun zo muna bayanin aqida ingantacciya, zaka ga su mata batattun ba ma ɓoye ta. Muna fitowa ƙararren mu ce aqida ku ɓatacciya ce.
Sannan sai mu faɗi kuma ingantacciyar, to aka yi kamata. Amma ka zo kana karanto hadisi ƙararren manzo sallama ya tabbatar da jariya, ya ce da ita ina Allah, aina Allah, ta ce fis sama, kuma ka zo kana so zaka musa Allah wannan magana da manzo Allah sallama ya tabbatar ta fis sama, kana kawo wasu tawilat. Haka hadisin nuzul ma kai masa. Sannan idan ka kalli duk gabaki ɗaya terminology ɗin da yake amfani da shi gurin yin inkarin irin waɗannan abubuwan, idan ka kalle shi da kyau, idan kana da wayo, zaka fahimci cewa farko kan ya ƙaryata sai ya fara kamanta sifar da ya ibiya da sifar ‘yan adam. An ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sakkowa saman duniya. To in ya sakko kenan ya baro can ba komai? A'a. Kai ne idan ka baro guri kake baro can ba komai, shi Allah a ya ike baka sani ba. Shi yasa suke cewa baka shiga cikin gano aya Allah yake yi. Wannan kazan da aka ce na Allah ne aya yake baka sani ba. So idan ka kuskura ka kiyasta ko ka kamanta na Allah da na wani abin halitta da ka sani, to zaka wayi gari kana ƙaryatawa. Wanda wannan shine ramin da Mu'tazilawa suka fara wadawa, ƙarshe ta kai su ga kore sifat ɗin gaba ɗaya. Sai su ce su tanzihi suke, tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala suke daga kamanceceniya, domin sun ɗauko sifar sun kamanta ta da ta abin halitta. Wanda wannan ya saba wa ka'ida. Shi Allah tabaraka wa ta'ala laisa kamithlihi shay, ba wani abu irinsa. Dan haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu, fitra tana lazumtawa, tana matsa su ba dan suna so ba. Wallahi wani lokacin ba su san suna tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana saman ba. Wani lokacin Allah ne yake matsa su. Baraka ga misali. Misali wannan malamin su ne Sheikh Ibrahim Inyas a cikin littafin Sairul Qalbi, diwaninsa ne diwanin Sairul Qalbi bi madhil Mustafa al-Hibbi ila hadratir Rabbi. Masu tarihi suka ce wannan shine diwanin Sheikh Ibrahim na ƙarshe kan ya rasu. Yana gadan asibiti a Faransa ya rubuta shi. Lokacin da aka garzaya da shi Ingila, zuwa can tsakanin Faransa da Ingila ya rasu. Wannan shine diwanin da Sheikh Ibrahim ya rubuta na ƙarshe, Sairul Qalbi. To idan ka buɗe Sairul Qalbi a cikin harfu sin, a harfu sin zaka ga yana tabbatar da cewa Allah tabaraka wata'ala yana sama akan al'arshinsa. Mun tuna hadisin ash-shafa'a wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce za a tashi ran alkiyama, za mu dunguma mu je gurin Annabi Adam mu ce ya zo ya roki Allah tabaraka wata'ala a hisabi. Annabi Adam ya ce mu tafi gurin wane, daga gurin Annabi Ibrahim mu tafi gurin Annabi Musa, daga Annabi Musa mu tafi Annabi Isa. Muka tafi gurin Annabi Isa, shi ma zai tura mu gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan muka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama muka roƙe shi ya je ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala abu a hisabi kowa ya san makomarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan je gaba ga al'arshin Allah, zan faɗi, zan yi sujjada, zan yabi Allah tabaraka wa ta'ala da yaban da ni kaina ban san irinsa ba a yanzu, sai a ranar za a yi min ilhamarsa. To shine Sheikh Ibrahim yake hakaito wannan hadisin a babun hikaya. Amma lokacin da yake ba da hikayarsa sai yake ba da labarin cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je gaba ga wannan al'arshi ya sujjada, Allah na saman wannan al'arshin. Allah na saman wannan al'arshin. Bari ka ji yadda yake cewa wa akhiru mab'uthin wa awwalu shafi'in wa awwalu man ya'lu al-jinana fatuftahu. Yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhiru mab'uthin wa awwalu shafi'in wa awwalu man ya'lu al-jinana fatuftahu. Annabi sallama shine wanda za a fara tashi a cikin kabari, kuma shine wanda zai fara yin ceto, shine ceton da muka ishara da shi. Wa awwalu man ya'lu al-jinana fatuftahu, kuma shine mutum na farko da zai hau sama ya je gurin aljanna ya kwankwasa ta a buɗe ta. Wannan hadisin na ati babul jannati yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al-khazin man anta fa yaqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftah li ahadin qablaka. To in ya kwankwasa shine ya ce wa awwalu man ya'lul jinan fatuftahu. Yace wa inni muhibbun khadimul babi sha'irun wa arju iltifatan la udhallu wa aklahu. Yace idza tufta hawla al-arshi, ya ce wani lokaci, ya ce idza tufta hawla al-arshi, ya rasulullahi idan ka je ka kewaya daura da al'arshi, Wal haqqu fawqahu, a lokacin Allah kuma yana yawa. Yace idza tufta hawla al-arshi, yace ya Rasulullahi, shine lokacin da ya kasance idan ka kewaya daura da al'arshi, wal haqqu fawqahu, a lokacin kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saman wannan al'arshin. Wannan shine mahallin shahid. Wa qad khafa kullu rusuli kullun yusabbihu, a lokacin manzanni kowanne yana cikin tsoro, ya dukufa yana tasbihi. Mala'ikatur rahmani war rusulu kulluhum yajuluna bahasan an shafi'in yurashahu, zuwa ƙarshen abin da ya ambata a cikin baitukan nasa. Kaga a nan gurin ya tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance fawqal arsh, a saman al'arshi. Yace idza tufta hawla al'arshi wal haqqu fawqahu. Sai a miƙa wannan limamin a ce to ga wannan baitin kuma fassara mana shi. Ba ma aya ba ballanta na yi tawilin ta ko ya ƙaryata ko hadisi, a sai a bashi baitin Shehu Ibrahim. Sai a ce to ga Shehu ya faɗa manzo sallama zai je daura da al'arshi, sannan ya ce idza tufta hawla al'arshi wal haqqu fawqahu. Me yake nufi da wal haqqu fawqahu? A lokacin kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saman shi wannan al'arshi din. Kaga haƙiƙa ce da kuma kun tabbatar da ita, amma me yasa kuke ƙaryata ta? Sannan idan tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala sifofi ya zama abin aibi ne, ko ya zama wani aiki ne da ya kamata a tsoratar dangane da irin wannan aikin, a ce ya saba wa ka'idar ilimi, ya saba wa kaza. Akaramakallahu, ba kwa karanta littattafan shehunanku ne wai? Baka san cewa Sheikh Ibrahim ya tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala sifat waɗanda suke wajen wa'annan guda bakwai da suke tabbatattu a cikin aƙidar Asha'ira ba? Ya tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala sifa ta soyayya. Ya tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala sifa ta fushi, cewa Allah yana yin so, Allah yana yin fushi. Sannan Allah yana da sifa ta jibinta. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifa ta yin adawa. Har da adawa. Zaka ga wannan maganar idan ka ɗauki littafin Jawahirur Rasail. Jawahirur Rasail, juz'insa na 1 a shafi na 98. Jawahirur Rasail juz'i na 1 shafi na 98. Bayan ya kawo ayar ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, suratu Hud. Sai ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sai ya ce fa huwa fil azali radin. Allah tabaraka wa ta'ala mai yarda ne tun a azal. Wa fi waqti suduril ma'asiyati min al-abdi sakhitun. Amma kuma lokacin da barna take fitowa daga mai aikata barnar, to Allah yana fushi a wannan lokacin. Wa fil azali muhib. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala tun a azal mai soyayya ne. Wa fi waqtil kufri mubghidun wa adu. Sannan kuma lokacin da sabo da kafircin kuma suke bayyana, yana fushi kuma yana yin gaba. Sai ce qala ta'ala fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. To sai yake cewa fa bi hadha, a ƙarshen shafi na 98 kenan, Jawahirur Rasail juz'i da 1, yace fa bi hadha ta'lam, da wannan zaka san cewa anna Allaha muhibbun wa mubghidun, cewa Allah tabaraka wa ta'ala, bayan ma'ana wayancan ayoyin da ya gabatar a sama, yace to da wannan zaka san cewa annallaha, cewa Allah tabaraka wa ta'ala muhibbun wa mubghidun, Allah mai yin soyayya ne kuma mai yin fushi ne, wa waliyun wa adu. Sannan a wani lokacin Allah mai nuna soyayya ne, mai wajibinta ne, waliyun kenan, wa aduwun, sannan kuma wani lokacin yana yin gaba, wa radin wa saqit, sannan wani lokacin yana yarda, sannan wani lokacin kuma yana yin fushi. Wa yafsidu wa la yuhibbul fasad. Wa yafsid, man yafsid shi ya faɗa, sai a nemo ɗalibansu sai su zo sai su bayani ana. Suka ce sannan yana yin barna, wala yuhibbul fasad, tare da cewa kuma baya son barnar. Yace fa in shahadna fi af'alihi ma yushbihu al fasad, idan a cikin ayyukansa muka ga wani abu kuma da yake yin kama da barna, fa huwa islahun fi nafsil amr, to gyara ne dai still dai a wannan lokaci.
Mun san akwai wani bidiyo na wani malamin su a Ghana da ya fito yake cewa Allah yana yin barna, in yayi barna sai mu gyara. To ga wani nan gashi a nan Shehu Ibrahim yake faɗa. Yana yin barna, wala yuhibbul fasad, amma kuma baya son barnar. Sai ya ce fa in shahadna fi af'alihi ma yushbihu al fasad, idan a cikin ayyukan Allah muka ga wani abu da yake kama da fasadi, fa huwa islahun fi nafsil amri, to kuma dai a san wannan barna take faruwa kuma gyara ne dai. Subhanahu dhil jalali wal ikram. Yace wa in wajadtu faraghan, idan na samu faraga, sa ubayyinu laka bayanan safiyan bi haulillah, zan kare maka bayani wanda zai wartsake maka komai da haulillah, da yadda Allah. Kaga a nan gurin ya tabbatar da sifar muhabba wanda ba ta daga cikin sifofin da asha'ira suke tabbatarwa. Ga al-ghadab, fushi, ga al-wilaya ta jibinta, ga al-adawa, ga ar-rida, ga saqat, ga al-fasad, hadda al-fasad, hadda al-fasad. Kuma sifofi ne wa'annan babu su a cikin wa'ancan guda bakwai, as-samu, al-basaru, al-kalam, guda bakwai na asha'ira. Ga wasu ƙari guda bakwai daga Shehu Ibrahim kuma. Jawahir Rasail juz'i na 1 shafi na 98 zuwa shafi na 99. Yanzu sai ayyaya da shi kenan. Saboda haka abin naku ma tufka da warwara kuke. Kuma abin da ikai ku zuwa ga yin tufka da warwara din shine sakin mazhabin salaf, sakin gaskiyar, sakin abin da shi ya kamata a ce ka kama. Kuskure ne ga abin da yake tabbatacce Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ka ji cewa wai bara ka zo da wani ra'ayinka wanda yake ya saba da wannan shine muradullah. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Kuma mutum ba zai kasance yayi wa kansa nasiha ba, ko yayi wa na kusa da shi nasiha, idan ya kasance yana dora su akan wani abu da yake shine sabanin abin da musulunci ya zo da shi. Sannan abu na gaba, wannan na gaba al-Imam Tahawi ne. Al-Imam Tahawi a cikin wannan sharhin sa ne, al-Aqidatu Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi. Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin sharhin sa, in ka buɗe shafin sa na 220, kai tun daga bayan sa ma zaka ga ya kawo adadi masu yawa na dalilai da ke tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Shafi na 219 zaka ga ya kawo al-khamisu ashar, dalili na 15, as-sadisu ashar, har zuwa ƙarshen kusan ath-thamina ashar, sai da ya kawo kusan dalilai kusan guda 20 da ke tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama a zuwa shafin sa na 220. To idan ka wuce nan ka zo shafi na 222, ya zo yana bayani dangane da dalilai. Bayan ya gama kawo dalilai na hadisi, sai kuma idawo yana bayani na hankali dangane da dalilan da ke tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Sai yake cewa a shafi na 222, wa uluhu subhanahu wa ta'ala kama huwa thabitun bisam, kamar yadda yake tabbatacce cewa Allah tabaraka wa ta'ala na sama ta hanyar nassoshi da muka ji, thabitun bil aqli wal fitra. Yace to a karo na biyu kuma mu sani kasantuwar Allah tabaraka wa ta'ala yana sama ita ma tana tabbata ta hanyar hankali da kuma fitrar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dan adam akanta. Sai ya ce wa amma thubutuhu bil aqli fa min wujuh. Yace tabbatuwar cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sama da zatinsa ta hanyar hankali, ya ce fa min wujuhin, ya ce wannan yana tabbata ne ta hanyoyi da yawa. Ahaduha, ta farko, al-ilmul badihi al-qati'u bi anna kulla mawjudaini, ya ce ilimi wanda ike yanke wuyan dukkanin wani mai jayayya da ke tabbatar da cewa kulla mawjudaini, dukkanin waɗansu abubuwa guda biyu, imma an yakuna ahaduhuma sariyan fil akhar, ko dai ya kasance ɗayansu ya ɗamfara ya shiga cikin ɗaya, ƙa'iman bihi, saboda haka sai kasance yana tsayuwa ne da ɗayan nasa, kasifati, kaman sifofi. Kamar misali hannu wannan nawa sifa ce tawa, saboda haka da ni da hannun ya ɗamfara da ni sai gashi ya tsayu da ni. Kamar magana misali sifa ce. Yace imma an yakuna ahaduhuma sariyan fil akhari qa'iman bihi kasifat. Yace na farko ko dai ya kasance Abubuwan nan guda biyu, ɗayan su ya ɗamfara da ɗaya ne sai yake tsayuwa da shi, wa imma an yakuna qa'iman bi nafsihi ba'inan min al-akhar, ko kuma ya kasance ya rabu da shi, saboda haka kowanne ya tsayu ga akankin kansa. Abubuwa guda biyu, kamar misali sifar magana da take tattare da ni, ko dai ya kasance sifar nan ta magana a cikina take, saboda haka ta tsayu da ni, yadda da za a raba ta da ni ba za ka ganta ba, ba ta da tasiri. Ko kuma ya kasance sifar nan guda biyu sun rabu ne guda biyun, kowace zaman gashin kanta take yi, wannan bata ɗamfara da wannan ba. Yace dukkanin abubuwan guda biyu da ka ji an ambace su, to wannan sifa ce guda biyu tasu, ko dai ya zama a tare suke da juna ko kuma a raba suke. Yace athani, ya ce abu na biyu, ya ce annahu Allah tabaraka wa ta'ala lamma khalaqa al'alama, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya, fa imma an yakuna khalaqahu fi dhatihi aw kharijan an dhatihi, ko dai zaman Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya a zatinsa, ko kuma ya halicce ta a wajen zatinsa. Kamar Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniya yana cikin ta, ko kuma ya halicce ta daban baya cikin duniya. Cikin biyu nan dole guda ɗaya ne ko? Sai ya ce wal awwalu batil, na farko ɓatacce ne, a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya yana cikin ta. Awwalan dalilin da yasa ya zama ɓatacce, fa bil ittifaq, ya ce bisa ittifaqin duk ma'abota ilimi, duk ma'abota hankali sun san Allah tabaraka wa ta'ala bai halicci duniya dan shi yana cikin ta ba. Yace wa amma thaniyan, amma dalili na biyu, fali annahu yalzamu an yakuna mahallan lil khasa'isi wal qadhurati ta'ala an zalika uluwan kabira. Yace dalili na biyu da za a kaddara kuma ce Allah tabaraka wa ta'ala na cikin duniya, wannan na halasta cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya cuɗanya, ya cakuɗa da abubuwan da suke makaskanta da ƙazanta da abubuwan da ba su dace da tsarki na Allah tabaraka wa ta'ala a ce ya cakuɗa da su ba. Yace wasani, dalili na biyu, yaqtadi yana hukunta kaunal alam, kasantuwar duniya, waqi'an kharija zatihi, wanda wannan shine dalili na biyu. Yace idan yana tare da ita ne, to wannan dalilan sun sa abin ya kori daga barinsa. Dalili na biyu, ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala baya cikin wannan duniya da muke cikin ta, fa yakunu munfasilan, sai ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala daban, duniya daban, fa ta'ayyanatil mubayana. Yace to idan ya zamana wannan shine abin da ya faru, to sai ya kasance rabuwa ta zati, Allah tabaraka wa ta'ala ya rabanta tsakaninsa da shi da wannan duniya, wannan sai ya bayyana, sai ya zama wajibi. Li'anna al-qawla bi annahu ghayru muttasilin bil alam wa ghayru munfasilin anhu ghayru ma'qul. Domin maganar ahlul kalam da ke cewa eh Allah tabaraka wa ta'ala baya cikin duniya kuma baya wajenta, ice wannan magana ce da take ghairu ma'qul, ta saba da hankali, hankali ma ba zai karɓe ta ba. Sai ya ce al-thalith, dalili na uku, anna kaunahu ta'ala la dakhila al-alam wala kharijahu yaqtadi nafya wujudihi bil kulliyya. Yace dalilin da ke ƙara nuna cewa wannan ra'ayin na uku, yanzu yana bayanin ra'ayi na uku kenan. Ra'ayi na farko a ce yana cikin ta, ya ce wannan ya koro. Ra'ayi na biyu a ce shi daban ita daban, to wannan shine yafi zama daidai. Sai ra'ayi na uku a ce baya cikin ta kuma baya wajenta, ya ce wannan kuma ya saba da hankali. Yace sannan da'awar cewa baya cikin ta kuma baya wajenta, wannan kore shi ne gabaki ɗaya. Kamar yadda wani mawaki yake cewa baya nan baya can, ba da ba da ba ko, ya ce idan aka ce sai ce akwai shi kuma baya nan baya can, to ai babu kenan, ta'arifin babu kenan. Shine shi ma'anan gurin malai yake cewa kaunahu ta'ala la dakhila al'alami wala kharijahu yaqtadi nafya wujudihi bil kulliyya. Wannan yana hukunta kora Allah tabaraka wa ta'ala gabaki ɗaya, li'annahu ghairu maqul, domin bai dace da hankali ba. Fa yakunu mawjudan, to dole Allah tabaraka wa ta'ala zai kasance saban mene, imma dakhilahu wa imma kharijahu, ko dai cikin duniya ko kuma wajen duniya. A ce Allah tabaraka wa ta'ala baya cakuɗe da halittunsa. Wal awwalu batilun, to kaga na farkon ɓatacce ne, kamar yadda malai bayyana mana a sama. A ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cikin duniyan nan, Allah yana ko ina. A ce Allah tabaraka wa ta'ala yana nan tare da kai, yana nan tare da ni, yana nan a cikin banɗaki, yana ice malam ya kawo dalilai, ya ce wannan dalili ne da yake ɓatacce. Sai ya ce to wanne ne yake na zama na dole? Yace athani falazimatil mubayana.
Yace to abin da yake zama lazimi, yake zama na wajibi shine rabaitar Allah ko rabuwar Allah tabaraka wa ta'ala da shi da halittunsa. Allah tabaraka wa ta'ala baya cikin halittunsa, baya cakuɗe da su da zatinsa. Sai ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala ya rabu da shi da zatinsa, ba sa manna, ba sa cakuɗe. Da za su cakuɗe su haɗe, da hululi ya tabbata, kamar yadda ita ce aqidar mulhidai masu cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya shiga jikinsu sun zama alloli. To abin da yake zama wajibi shine mu itikadi, mu amince kamar yadda nassoshi suka tabbatar, Allah na sama arabe da shi da halittunsa, baya cikin halittunsa. Balantana a ce ya cakuɗa da su, har wasu mulhidai su zo su aru wannan fikirar su dinga cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin jikinsu, sun yayi hululi a tare da su, sun zama alloli. Kaga wannan mala ya tabbatar mana da shi akalan. A dunkule abin da ya gaya mana shine cewa alaƙa da take tsakanin samuwar Allah tabaraka wa ta'ala da ta kuma ta halittunsa tana ɗaukan fuskoki ne guda uku. Fuska ta farko, ko ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala yana cakuɗe da halittunsa, ko kuma ya kasance Allah tabaraka wa ta'ala baya tare da halittunsa, daban yake da zatinsa daga halittunsa. Na biyu kenan. Na uku, ya kasance baya tare da halittunsa kuma baya wajen wasun halittunsa. Na farko ɓatacce ne a ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cikin halittunsa, domin wannan yana hukunta aqidar hululi, domin wannan yana halatta tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala tsayuwa da waninsa, sannan yana tabbatarwa Allah tabaraka wa ta'ala cakuduwa da ƙazantattun abubuwa, wanda wannan dukkanin su korarre ne daga barin Allah. Na uku, cewa Allah baya cikin duniya kuma baya wajenta, wannan kore Allah ne gabaki ɗaya da cewa babu shi, shi ma wannan kaga ya koranta. To abu na uku da yake tabbatacce shine tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala akwai shi, sannan duniya ita ma da akwai ta da halittun Allah tabaraka wa ta'ala, amma Allah tabaraka wa ta'ala zatinsa a rabe yake, a daban yake da halittunsa, bai shigo cikin su ya cakuɗa da su ba. Sai kasance nassoshi yadda nassoshi suka tabbatar cewa mu halittu ga mu, Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana saman saman mu, yana saman saman mu tabaraka wa ta'ala da zatinsa, daban iliminsa ne a cikin mu, a ko ina iliminsa, amma da zatinsa yana can saman saman mu, baya tare da mu. Wannan ita ce aqida ingantacciya da hankali ke tabbatar da ita. Yace idan kuma aka dawo ɓangaren fitra da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu akanta, ya ce wa amma thubutuhu bil fitra, amma tabbatar da cewa Allah yana sama ta hanyar fitra, sai ya ce fa innal khalqa jami'an, ya ce haƙiƙa halittu gabaki ɗayan su bi tiba'ihim, bisa ɗabi'arsu, wa qulubihim salima, da kuma zukatansu da suke lafiyayyu, yarfa'una aydiyahum inda du'a. Duk wanda izo zai addu'a ko ya shiga masifa, zaka ga wani mutumin ko arne ne, idan ya shiga cikin wani bala'in zai daga hannu zai yi addu'a zai roki Allah, sai kaga sama yake kallo ya nufaci Allah tabaraka wa ta'ala. Yace yaksuduna jihatal ulu, suna nufatar jihar Allah tabaraka wa ta'ala da take madaukakiya, bi qulubihim inda tadarru ila Allah, yayin da suke kaskantar da kansu gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala, zaka ga fitrarsu da zuciyarsu tana cizgarsu, tana tura su zuwa ga aminta da cewa wanda suke neman agajin nan nasa sama suke fuskanta, ko hannunka bai kalla ba, zuciyarka sama take harara, sawa'un kaso ko baka so ba. Shine malam ikawo mana labarin al-Imam al-Haramain, ya ce wa zakara Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi anna al-Shaykh Aba Ja'far al-Hamdani hadara majlis al-Ustadhi Abi al-Ma'ali al-Juwayni al-ma'ruf bi Imam al-Haramain. Yace wannan malami al-Hamdani ya halarci majalisin al-Imam al-Haramain, wa huwa yatakallamu fi nafi sifatil ulu. Lokacin al-Imam al-Haramain yana ta zantuka dangane da abin da ya shafi kore sifar al'ulu, cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai ɗaukaka a saman halittunsa ba da zatinsa. Wa yaqul, yana cewa kana Allahu wala arsha, Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance samamme tun kafin a samar da al'arshi, wa huwa al'ana ala ma kan. Yace a yanzu nan ma kuma Allah yana nan a yadda iken nan kafin al'arshi. Faqala Sheikh Abu Ja'far, wannan malam Alhamdani baƙonsa da izo kenan, sai ya ce da shi akhbirna ya Ustaz, ya ce ya shehin malami ba mu labari an hadhihi ad-darura allati najiduha fi qulubina, Dangane da wannan darurar da muke jinta a cikin zukatanmu, wata larura take bujiro mana. Fa innahu ma qala arifun qattu ya Allah, ya ce domin ba taɓa samun wani malami arifi wanda yake bautar Allah ya ɗaga hannunsa ya ce ya Allah ba, illa wajada fi qalbihi daruratu talabul ulu, face sai ya ji darurar neman ɗaga hannunsa zuwa ga sama ko kuma neman agaji daga ubangijin da yake kudirin cewa a sama yake. La yaltafitu yamnatan wala yasra, ya ce baya waiga gefansa na dama ko hagu. Yace fa kaifa nadfa'u hadhihi ad-darura an anfusina, ya ce to ya shehu ba mu labari ya ya kamata mutum kuɗa wannan darurar daga cikin zuciyarmu. Ko da ka ce mana Allah baya sama, to a cikin zuciyarmu da akwai wata software da take ingiza mu bisa imani da jin cewa Allah fa yana sama. In zami addu'a mun kira shi sai mu ji sama muke nufata. Yace ya zami da wannan abin na cikin zuciyarmu? Ishara zuwa ga cewa jin cewa Allah na sama lokacin da ka ciya shi neman buƙata a gurinsa, ba a makaranta su ke koyarsa ba, ɗabi'a ce, fitra ce take tunkuɗa su zuwa su yarda da cewa a fitra ma haka Allah isu. To sai yake roƙonsa ya ce yi mana bayani yadda ya kamata mu cire wannan ɗabi'ar da take a cikin zukatanmu. Yace falatama Abul Ma'ali ala ra'sihi wa nazala. Yace kawai sai ga malam al-Imam al-Haramain ya mari fuskarsa ya sako ala ra'sihi, ya daki kansa, wa nazala, isako daga kan abin da yake a kansa na minbari. Wa adhunnuhu qala wa baka, ya ce ina riya ma fa ya ce ma fa hayya kuka. Qala ya ce hayyarani al-Hamdani hayyarani, ya ce wannan bako ya sani na rude. Yace arada shaykhu anna hadha amrun fatara Allahu alaihi ibadahu. Sai ya ce malamin da kansa sai ya fahimci cewa wannan al'amari ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora fitrar bayansa a kai. Saboda haka wannan al-Imamul Haramain yana daga cikin malaman ma da ake lissafa su a cikin malaman da suka yi shuhura a cikin harkar abin da ya shafi aqidar Asha'ira. Amma abin mamaki, malamin da ya zo yau yana karantar da mutane wacan aƙida ta asha'iranci, yana kawo musu shubuhohi domin ya rikitar da su daga cikin aƙida da take ita ce asalin aƙidar salaf. Sai ya ɓoye musu akan cewa ai ga malamansa Al-Ibriz, Malam Abdulaziz Dabbagh ya yi wasiya da cewa aƙida mafi inganci ita ce aƙidar salaf, ba aƙidar khalaf ba. Kashe Usman dan Fodiyo a cikin Hidayatul Talibin ya ce ayoyin sifat da hadisansu ana musu mu'amala ce guda biyu, ko ai musu mu'amalar salaf. Mu'amalar salaf ita ce ai tafwid, a bar ainihin ma'anarsu da kaifiyarsu zuwa ga Allah, amma ai imani da nasoshin, ai imani da su a sallama. Wannan shine da'awar da Ahlus Sunna suke akanta. Yace ko kuma mi masa tawili kamar da shine tariqul khalaf. Ya zo yana cewa da kai wa idan ka lissafa malamai 100 to wai bai fuka cire ɗaya biyu inda ba sa tawili ba. Amma fa ya zare maka salaf ga baki ɗaya. Kaf idan ka ɗauko salaf, sahabbai, tabi'ai da atba'u tabi'in, ka ɗora su akan sikeli, to duk waɗanda suka yi ƙasa da su zuwa Abu Saqahu, wayannan ƙurun ɗin guda uku sai sun rinjaye su ga baki ɗaya. Amma ya zo zai yi wa mutane ƴan burin-burin da lamba. Zai yi wa mutane ƴan burin-burin da lamba. To su ahlus sunna ba gidadawan mutane ba ne ba, kuma suna tafiya da abubuwan su ne ala basira. Sannan hatta waɗansu daga cikin masu fahimtar irin tasu ta 'yan ɗariƙa, wallahi akwai waɗanda ba sa bin su a makance. Irin waɗannan jawaban da ake yi suna zaune suna bita, suna rubuta duk abin da aka ce ga kaza, za su rubuta littafi da shafi, za su koma za su duba don su tabbatar. Kuma in suka ga abin da malamin nan nasu ya gaya musu da akwai ha'inci a ciki, sai sun koma sun titsiye shi. Sai sun koma sun titsiye. Sannan ka zo kana ƙoƙarin za ka raba mutane da aƙidar salaf. Ka ce za ka mai da su aƙida asha'ira. A lokacin da manya-manyan malaman asha'ira ɗin sun yi nadamar bin mazhabin na asha'ira, sun tuba, sun daina shi, sun bar shi. Al'alam waɗanda su suka gina tafiyar sun tuba daga ita, sun daina ta, sun batta, sun mutu ba sa kanta. Kai kuma yanzu ka zo kana so da giringidi shi, kana son wai zaka sake dawo da mutane kanta. To ta yaya? Ta yaya? Daga cikin waɗanda suka bar wannan tafiya asali tun farko akwai shi kansa Madugu uban tafiya na ita kanta tafiyar.
Shine Malam Abul Hasan ɗin kansa al-Ash'ari. Shi kansa a ƙarshen rayuwarsa sai da ibar tafiyar ta wannan aƙidar ta tabbatar da sifat kawai guda bakwai. Littafinsa Al-Maqalatul Islamiyyin shaida ne akan haka. Littafinsa Al-Ibana an Usulid Diyana shi ma shaida ne akan haka. Akan cewa dukkanin wayannan abubuwan da suka tafi a kansa na tabbatar da sifat guda bakwai da tawilin ragowar, ice ya bar su ya koma ya rungumi littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka je ka tambayi wanda ya karanta littafin Al-Ibana an Usulid Diyana na shi Abu Hasan Al-Ash'ari ya baka labari. Shamsuddin Az-Zahabi rahimahullah a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala juz'in sa na 15 a shafi na 86 lokacin da izo tarjamar shi Abul Hasan Al-Ash'ari yake cewa qultu, yace ni Zahabi na ce ra'aitu li Abil Hasan arba'ata tawalif, yace na ga littattafai guda huɗu na Abul Hasan Al-Ash'ari fil usul, a cikin bayanin aqida, yadhkuru fiha qawa'id madhhabi salaf, a ciki yake ambatan ka'idojin magabata salaf fi sifat, a cikin bayanin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala fiha, a cikin wannan rasail din Abul Hasan yake cewa tumarru kama ja'at, yace ayoyi da hadisai na sifat ana biya su a karanta su kaman yanda suka zo. Thumma qala, sannan Abul Hasan yace bidhalika aqulu, a yanzu wannan ita ce aqidata, wa bihi adin, kuma da shi nake yin addinin Allah, wala tu'awwal, kuma ba a ɗaukan ayoyin sifat ko hadisan as-sifat a zo a yi musu tawili. Wannan madugun tafiyar ash'ariyanci shine yake faɗan wannan maganar. Wa koma Siyaru Alamin Nubala za ga wannan maganar. To idan ya kasance Abul Hasan ɗin kansa al-Ash'ari ya bar wannan fahimtar, ya bar wannan tafiyar, kai kam ya zaka zo yau ka sake dawo da mutane baya bayan an wuce gurin? Na biyunsu da akwai Malam Abubakar al-Baqillani. Abubakar al-Baqillani ya rasu shekara ta 403. Shi ma ya dawo daga wannan tafiyar. Ya dawo daga wannan tafiyar. Daga ƙarshe ya rubuta littafi Tamhidul Awa'il fi Talkhis Dalail. To kaje ka karanta shafi na 295 zuwa shafi na 298. Zaka ga yazo yana bayani akan tabbatarwa da Allah tabaraka wa ta'ala a hannu. Yake cewa fa in qala qa'ilun, idan mai zance yace famal hujja fi anna lillahi azza wa jalla wajhan wa yadaini. Yace Malam Baqillani, idan Malam Baqillani yace idan mai magana yace ina dalili a bisa cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da fuska wa yadaini kuma yana da hannaye, ƙila lahu, yace ga amsar da za a bashi. Yau Baqillani ne yake rubutu yake tabbatarwa da Allah sifat na hannu da fuska. Yace idan mai magana yace taya ina hujja tabbatarwa da Allah fuska da hannu, yace ga dalili za a ce da shi qauluhu ta'ala wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yace za a kawo musu wannan ayar da kuma ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Yau ga Baqillani yana tabbatar da wa'annan sifat din wa Allah tabaraka wa ta'ala, fuska da kuma hannu. Abul Hasan al-Ash'ari yayi taraju, ya bar fahimtar. Ga Abubakar al-Baqillani shi ma ya bar tafiyar. Littafin sa Tamhidul Awail fi Talkhisi ad-Dalail, fi Talkhisi ad-Dalail, shafi na 295 zuwa shafi na 298. Yace fa in qala qa'ilun famal hujja fi anna lillahi azza wa jalla wajhan wa yadayn. Idan mai tambaya yace me dalilin tabbatarwa da Allah hannaye da kuma fuska, yace za a ce da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan aya da muka biya. Sai yace fa athbata li nafsihi wajhan wa yadayn. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa fuska da kuma hannaye. Wannan fa su ne kusoshin tafiyar asha'ira a farkon al'amari. Yawwa. Na'am. Malami na biyu kenan shine Abubakar al-Baqillani. Malami na uku shine Abu Hamid al-Ghazali, Hujjatul Islam, shi ma ya bar fahimtar asha'ira kafin ya rasu. Ya rasu shekara ta 505.
Idan ka koma cikin sharhi na Al-Aqidatu Tahawiyya da muka daga dazu na Ibn Abil Izz Al-Hanafi, yana kawo magana dangane da shi Al-Ghazali, yake cewa wa kazalika Al-Ghazali, ya ce haka zalika al-Imam Al-Ghazali rahimahullah intaha akhir umrihi ila al-waqf wal hayrati fil masail al-kalamiyya. Yace a ƙarshen al'amarin Malam Ghazali da ƙarshen lamarin rayuwarsa ya zo, sai da ya wada cikin hali na tawaqqufi da kuma rudani a cikin lamarin ahlul kalam. Yayi nadama, ya je ya dawo, ya shiga cikin rudani. Thumma a'rada an tilka turuqi, ya ce daga ƙarshe tattare harkar duk abin da yake da alaka da ilmul kalam, ya kauda kai daga barin sa, ya watsar da shi. Wa aqbala ala ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma ya maida fahimtarsa da fuskantarsa zuwa ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin sha'awa, al-Imam al-Ghazali famata, ya mutu, wa sahihul Imam al-Bukhari ala sadrihi, ya mutu yana rungume da littafin sayyidina al-Imam al-Bukhari. Ya watsar da duk gabaki ɗaya wannan zantuka na ahlul kalam, ya watsar da zantukan ahlul kalam wanda suke cewa da su su ne ma asalin malaman tauhidi. Yayi nadama su, ya watsar da sha'anin su, ya koma ya rungumi alkitabu was sunna, yana rungume da sahihul Bukhari. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Yau ga wani limami ya zo ya zauna yana ƙoƙarin raba mutane da abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar na aqida, yana saka musu shubuhohi. Kai da hankalinka zaka bari wani ya zo ya raba ka da sunnar manzo Allah, ya hada ka da kwatance-kwatancen kwakwalwarsa, a lokacin da kusoshin da aqidar ma ta tsayu a kanta da su suna zarewa, suna guduwa, suna komawa sunna? Ko babu wanda iwa lamarin aqidar asha'ira tawari sai shi wanda ya assasa ta, Abul Hasan. Ga Abubakar Al-Baqillani, yanzu ga Abu Hamid Al-Ghazali. Akwai littafin Al-Muntakhab min Kitabi Siyaq li Tarikh Naysabur. In ka koma rakam na 161, shafin sa na 76, ya ƙara kawowa a ƙarshen tarjamar da iwa shi Abu Hamid Al-Ghazali, ya ce wa kanat khatimatu amrihi iqbaluhu ala talab al-hadith al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa mujalasatu ahlihi wa mutala'atu sahihayn lil Bukhari wa Muslim alladhaini huma hujjatul Islam. A ƙarshen tarjamar Ghazali ka wannan, ya ce ya kasance ƙarshen al'amarinsa ya koma wa hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya watsar da dukkanin abin da yake da alaka da ilmul kalam. A cikin su akwai al-Imam al-Haramain wanda muka dan karanta maganar sa dazu. Al-Imam al-Haramain ya rasu shekara ta 478. Abul Ma'ali Abdul Malik ibn Abdullah al-Juwaini yana da risala sunanta Ar-Risalatu an-Nizamiyya fi Arkanil Islamiyya. In ka karanta shafinta na 32 zuwa shafi na 33, wanda wannan maganar abin sha'awa, hatta wannan malamin Abdul Aziz Dabbak a cikin Al-Ibriz, gashi farko farko, shi ma ya ambace ta a shafi na 30, ya ce wa qala al-Imam al-Haramain fi Risalati an-Nizamiyya, shi ma ya ambace ta. A ciki abin da yake cewa shine wallazi nartadihi ra'ayan, ya ce kuma abin da muke yarda da shi a matsayin ra'ayi, ma'ana aqida, wa nadinul lahi bihi aqidatan, kuma muke bautawa Allah da shi a matsayin aqida, shine ittiba'u salafil umma, shine bin tafarkin magabatan wannan al'umma a matsayin aqida, bin salaf, wanda mun karanta da duk sun rabe maka tawili ba hanyar salaf ba ne, hanyar khalaf ne. To ga al-Imam al-Haramaini, ɗaya daga cikin kusoshin aqidar Asha'ira, ya ce abin da muke shine bin tafarkin salaf, ittiba'u salafil umma, lid-dalil al-qati, saboda dalili da yake yankan shakku ala anna ijma'al ummati hujja, da yake nuni zuwa ga cewa ijma'in wannan al'ummar hujja ne. Falau kana ta'wilu hadhihi adh-dhawahir hataman, ya ce da a ce tawilin waɗannan nassoshi na bisa zahirinsu, a ce tawili dole ne, la shakka an yakuna ihtimamuhum bihi fawqa ihtimamihim bi furu'i shari'a.
Yace to da labudda ba makawa sai ya kasance himmar da malamai suke bayarwa gurin malamai na salaf kenan suka bayar akan tawilin ayoyin sifat din, sai ya zarce himmar da suka bayar akan abin da ya shafi furu'u na shari'a, hukunce hukunce. Amma sai aka samu salaf suna da kalma ce guda ɗaya, busu wani ba da himma na yin rubuce-rubuce ba ma akan wannan babukan, domin abu ne guda ɗaya sun tafi akan sa sak. Sai kaga sun yi rubutu a babun fiqhu, a babun kaza, amma akan wannan akan kaifi ɗaya suke tafiya, babu saɓani tsakaninsu. Yace da tawilin nan wani abin arziki ne a gurin su, da shi za su fi bawa himma. Wannan al-Imam al-Haramaini ne shi ma ƙarshe ƙarshen rayuwarsa yake faɗa. Yace wa idan sarama asrus sahaba, to idan ya tabbata cewa asar zamani na sahabban manzon Allah ya wuce, fattabi'ina da tabi'ai, alal littirabi anit ta'wil, ya zarce a bisa yin jifa, yin wurgi da tawili, kana zalika huwa alwajhul muttaba. Yace to yin wurgi da tawilin nassoshi da tawilin ayatu sifat wal ahadithu sifat, ya ce to yin wurgi da wannan tawilin shine hanyar da ya kamata a bita. Al-Imam al-Haramain ya ambaci wannan magana. Kusa ne a cikin tafiyar asha'ira. A lokacin da wani zai kafa maka kujera na cewa da kai wane na tawili, wane na tawili, manyan malaman da suka gina harkar asha'ira din duk sun batta. Abul Hasan ya tafi, Baqillani ya tafi, Ghazali ya tafi, to yanzu ga wani Imamul Haramain shi ma ya tafi. In ka koma a Risalatu Nizamiyya zaka ga wannan maganar da ƙari. Malami na kusan ƙarshe-ƙarshe wanda za mu ambata shine Malam Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi ai ma'ruf ne ai. Waye bai san Al-Imam An-Nawawi ba? Zaka ji ko su suna bukun ƙirji suna cewa ai Imam An-Nawawi ma ba ash'are ne. Shi ma ya bar wannan tafiyar, wannan fahimtar ta ash'ira. Shi ma kansa ya bar wannan fahimtar ta ash'ira. Baya kanta kan ya rasu. Akwai risalar da ya rubuta a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, juz'un fihi dhikru itiqadi salaf fil hurufi wal aswat. Yana da wani juz'i da ya rubuta cikin bayanin aqidar magabata a cikin abin da ya shafi al-huruf wal aswat, shafi na 67 zuwa shafi na 68. Ga abin da al-Imam an-Nawawi yake cewa, wa nahnu min dinina, ya ce Musa al-Imam an-Nawawi daga cikin abin da muka riƙe shi a matsayin addini, at-tamassuku bi kitabillahi azza wa jalla, yin riko da littafin Allah mai girma da buwaya, wa sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin riko da sunnar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ma ruwiya anis sahabati, da kuma yin riko da abin da aka rawaito daga sahabbai, wa tabi'ina, da kuma tabi'ai, wa immatil hadithil mashhurin, da kuma abin da aka rawaito daga malaman hadisi shahararru. Wa nu'minu, sannan muna yin imani bi jami'i ahadithis sifati, muna yin imani da dukkanin hadisan da suka zo suna magana dangane da sifofin Allah. La nazidu ala zalika shay'an, ya ce babu abin da muke karawa akan imaninmu da waɗannan hadisai da ayoyin sifat din, ma'ana ba ma yin tawili, wala nanqusu minhu shay'an, kuma ba ma tauye komai mu ce mu ba mu yadda da wannan hadisin ba, ko wannan magana ba haka ya kamata a ce da ita ba, ya ce mu suna ba mu haka. Ka hadisi qissati Dajjal, ya ce kaman hadisin da yake bayani akan kissan zuwan Dajjal, wa qaulihi, da kuma faɗin safihi a cikin hadisin, inna rabbakum laysa bi'awar, Ubangijinku ba mai ido ɗaya ba ne. Wa ka hadithin nuzul, ko wa ka hadithin nuzuli ila sama'i dunya, ya ce haka sannan kamar hadisin da yake magana kan cewa Allah tabaraka wata'ala zai sauko zuwa wannan saman tamu ta duniya, ya ce shi ma mun yi imani da shi. Wannan da su ne kusoshin asha'ira. Al-Imam an-Nawawi yau gashi shi ma ya dawo yana bin mazhabi na Ahlus Sunna. Yace wa ka hadithin nuzul ila sama'i dunya wa ka hadithin listiwa ala al-arsh, ya ce haka kamar hadisin istiwa'i, daidaitan Allah kan al'arshi, wa annal quluba, da kuma bayanin da yake bayanin cewa zuciyoyi baina isba'aini min asabi'ihi, cewa suna tsakankanin yatsu daga cikin yatsayen Ubangiji. Yace mun yi imani da wannan hadisin shi ma, Wa innahu yada'u as-samawati ala usbu'in wal ardina ala usbu'in. Yace kuma mun yi imani da hadisin da ya ce Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya sammai a bisa yatsa, zai sanya ƙasa a bisa yatsa. Wa naqulu bi tasdiqi hadithil mi'raj. Sannan daga cikin abin da muke riƙe shi a matsayin ƙuduri da aƙida shine hadisin da izo da bayanin mi'raji zuwa sama da aka yi da manzo Allah sallama. Wa bi sahihi ma fihi min riwayati. Sannan muna yin imani da duk abin da wannan hadisi ya zo da shi na riwayoyi, ba ma ƙaryatawa. Wa nadinu, sannan muna yin imani da annallaha muqallibal qulub, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai jujjuya zukata. Wa ma ashbaha hadhihi al-ahadith, ya ce da duk abin da yake kama da waɗannan hadisan, jami'aha, duk gabaki ɗayan su, kama ja'at bihar riwaya, kamar yadda riwaya ta zo da su, min gairi kashfin an ta'wiliha, ba tare da wani buƙatuwa zuwa ga buce za mu tawilin waɗannan hadisan ba. Wa an numirraha kama ja'at, ya ce mun yi imani da ita a bisa haka, kuma za mu karanta ayoyin mu biya su kamar yadda suke. Al-Imam an-Nawawi shi ma ya silale, kada Fakhruddin Razi ji labari. So mazhabi ko matafiya kanta ta asha'ira din manyan tuni sun zaizaye, sun baro ta, sun dawo daga wannan tafiyar, sun baro wannan ragiyar, su ma sun koma sun rungumi alkitabu was sunna, sun rungumi mazhabi na salaf dangane da mu'amalantar ayatu sifat da al-ahadithu sifat, wanda wannan shine wajibi akan kowane musulmi. Al-Imam an-Nawawi a cikin littafin sa Rawdatu Talibin, in ka karanta juz'in sa na 10 shafi na 85, ya zo yana bayanin abubuwan da mutumin da ba musulmi ba in ya faɗa za a ɗauke shi a matsayin musulmi. Yake cewa wa annahu law qala, da a ce kafiri wanda ya zo musulunta zai ce la ilaha illallahu al-malikul ladhi fis sama, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah mamallaki, allazi fis sama, wanda yake sama, au illa malikus sama, ko ya ce kenan la ilaha illa al-malikus sama, babu abun bauta bisa cancanta sai Allah da yake mamallaki wanda yake a sama, kana mu'minan, ya ce da mutum ya musulunta ya zama mu'mini a gaske. Thumma qala ta'ala, sannan sai ya karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, a amintum man fis sama, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a amintum man fis sama. Hujja da wannan ayar akan cewa man fis sama ɗin nan Allah ake nufi. Wannan kadai ya ishi mai hankali da ake cewa ruwa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. A dunkule, in a nutshell kenan da Bature yake cewa. Za mu ga ashe duk wanda izo mana da wani ra'ayi ko wata fahimta ko wata aƙida da take saɓanin aƙidar magabata na ƙwarai, kuma ike son bisa dabara da wayo ya sauke mu daga kan wacce muke kanta ta ƙwaran, ya dawo da mu kan ta khalaf, waɗansu da suka ƙirƙiri tasu daga baya, bai nufe mu da alkhairi ba, bai nufe mu da dukkanin wani alheri ba. A'a, ya zo ya same mu da alheri ne, izo mana da sharri, yake son ya raba mu da alherin da ya same mu a cikinsa. Idan ba dan haka ba, fahimtar da malamanka suka tabbatar da cewa ita ce fahimtar salaf. Salaf ɗin nan kuma annabi ya baka labarin cewa sun fi duk wanda ba su ba. Alqurunul mufaddala, karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin atba'ut tabi'in, kaf ɗinsu sun tafi akan cewa Allah na sama, kuma yadda ake mu'amalantar ayatu da kuma al-hadithu sifat shine ana imani da su ne gabaki ɗaya ba tare da an yi tawili ba. Za a bawa Allah ma'anarsu, amma tawili daga gurin waɗanda suka zo daga baya aka ji shi. Sun gaya maka wannan karatun. Sai kuma ka zo saboda Allah ya baka ikon yin magana, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka damar kai bayani, sai ka zo sai ka sauke mutane daga kan abin da ka same su akan su na haƙiƙa. Ka samu abin da ka samu mutane akan sa na gaskiya, ka sauke su daga kai, ka dawo da su baya. Alhali abin da kake kiran zuwa gare shi kansa na asha'irancin wanda ika faƙidar ya bata. Ƙusoshin tafiyar irin su al-Imamul Haramaini, irin su Abubakar Baqillani, irin su al-Imamun Nawawi, Su al-Imam al-Ghazali duk sun batta sun fita. Kuma yau ita kake son mutane su dawo kanta. Yan uwa masu albarka, ba a wasa da sha'anin aqida. Saba wa aqida yakan fitar da mutum daga cikin addinin musulunci wallahi. Domin yana kaiwa ne kai tsaye zuwa ga ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai maka wasa da aqida, kakka rabe shi. Kakka yadda ka je kusa da shi. Bayan Allah nan a cikin su wasu suka fito suna da wasu alloli ne. Wannan ya ce shi Allah ne, wannan ya ce shi Allah ne. A satin nan akwai malamin a cikin su rige-rige na Zaria cewa ya Annabi sallama ba yana batar da mutanansa. Kaji sun yi wata magana? To wannan ita ce aqida. Ba za su kula ta ba, kuma ita ce aqidar su ta haƙiƙa. Aqidar wahdatul wujud tana a Tijjaniya a rubuce. Kissar Musa da kissar Annabi Harun da shi da Ibn Arabi sun kawo ta gata. Ga magana Abul Abbas al-Mursi, law kushifa an haqiqatil wali la ubida, ita ma tana nan a rubuce. Ka taba jin wayannan limaman da wannan mutumin sun fito sun yi irin sun ɗauki wannan maganar sun yi wa mutane bayanin ta dan su kuɓutar da imanin waɗanda suke tare da su? Sun riga sun dilmiyar da na ciki, na wajen da suke akan tafarkin sunna su kuma yanzu su ake zabari, su ake watsa wa miyagun aƙidu da shubuhat, ana son su ma a farauto su, su ma da su cikin bata. Ya kamata mu shiga cikin hankalinmu, ya kamata mu san da suwa muke rayuwa. Sannan ba komai zaka ji a social media ka je ka kama ba. Ya zamana kana da wata rariya da kake tace me yake shiga cikin kunnenka. Sannan duk maganar da aka gaya maka a bisa wani dalili ne ko wani sharadi ne, idan ta cika zaka karɓa. Amma ya zamana kowa zai faɗa ka kama, kowa zai faɗa ka je, wallahi tallahi wata ran masu kowa Allah nan ne za su faɗa ka je ka kama. Yanzu dai ga wannan ƙarara matafiya mazhabi ne, shine annabi yake kansa da sahabbansa da tabi'ansa da atba'u tabi'in dangane da sifat, ba wani saɓani. To me yasa zaka buƙaci zuwa ga wani ba wannan ba? Sai in Allah ya jarrabe ka da cutar bata. Wanda muke roƙo duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarraba da irin wannan cuta, ya Allah Tabaraka wa ta'ala ka yaye masa, Allah ka bashi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa waɗanda aka ruɗa da irin waɗannan maganganu na ƙarya da roman baka da shubahat su fahimci cewa abin da aka ja su a kansu ya saba wa wanda abin da yake shine muradinka. Aqidar da aka ɗora su a kansa, Allah ka fahimtar da su akan cewa ba ita ce aqidar da annabi ya bar sahabbansa akai ba, ba ita ce aqidar da tabi'ai da atba'u tabi'i da suka rayu akai ba. Allah ka sa su gane cewa waɗanda ma suka ƙirƙira aqida asha'ira ɗin sun tuba daga ita, sun batta, su dawo su rungumi aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, su rungumi alkitabu was sunna, su rayu a kansa, su mutu a kansa. Wannan shine ƙarshen gatan da mutum zai yi wa kansa. Kada ka kalli wanda yake maka nasiha a matsayin abokin gaba ko a matsayin wani wanda yake son ya baka haushi. Ka kalli me yake gaya maka, ka auna shi a skeli na adalci, sannan ka yi wa kanka nasiha da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu daidaito a cikin al'amuranmu. Halin da ake ciki a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, babu shakka muna buƙatar addu'a. Ya Ubangiji ka kawo mana sauyi da kuma ɗaukinka magaggauci, abin da ya shafi matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki da sauran abubuwa ga su mabambanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ka gyatta mana. Abin da ya shafi sakwarkwacewar aƙida ta fuskar yan Tijjaniya, wa'annan masu aƙidar wahdatul wujud, ga yan qur'aniyun suma, ga yan shi'a, ga suwana ga suwani duka. Ya Ubangiji Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon kauce mata, ka shirya da mu tafarkin ka wanda yake shine madaidaici. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.